Girma daga Allah mai girma zuwa annabi mai daraja mai girma zuwa ga al'umma mai albarka. Kaga babban abu ne. Allah ya ce mubarakun, mai yawan albarka. Me ya sanya muka sabkar da shi? Allah ce liyadabbaru ayati, dan a karanta shi, a lura, a nutsu, a fahimci ayoyin shi. Wali ya tazakkara ulul albab, saboda masu tsantsa hankali su kuma za su wa'aztu, za su faɗaku, za a faɗakar da su su gane abubuwa na alkhairi, su yi ƙoƙarin aikatawa don su tarawa kansu alkhairi. Kuma wajen karanta alƙur'ani da lurar shi za ka ji abubuwa waɗanda in ka yi su na azaba ne, na wahala ne, barin su ne ruha ma kanka asiri. To mutane in suka gane sharri, to sai su kauce ma sharrin, kauce ma sharri ma alheri. To ba inda za ka samu ka gane gaskiya ka bita, ka gane ƙarya ka ƙita, sai in a ƙur'ani ne da hadisi. Shi ya sanya shi aiko alƙur'ani, Allah ya aiko shi ne don a ciro mutane daga cikin dufai, barkatai ɗin dufai, a saka su a haske ƙwaya ɗaya na ilimi da fahimta da lura.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Kitabun anzalnahu ilayka, Allah ya kashi da nikira dan ya girmama shi. Ga wani babban littafi nan mai albarka daga Allah zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiyayye a halitta Allah. Na Allah ce na aiko maka shi ne domin ka taimaki mutane, ka ceci rayuwar mutane. Li tukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, ka ciro mutane daga dufai na halakar da suke ciki, domin dufan ba ɗaya ba ne. Jahilci duhu ne, a ce baka san ba gaba, ka san ba baya, me zai kai ka aljanna baka sani ba, me zai kai ka wuta baka sani ba. Kuma ga shedan ya zuba sha'awoyi da yawa, ranka yana san abu amma baka san ba wannan abin in ka je ka yi amfani da abin to ƙarshe me zai faru kai baka sani ba. Farkon kake kallo, baka kalli ba ƙarshen. To amma ƙur'ani zai nuna maka farkon, ya nuna maka ƙarshen. Yanzu ka zamanto a basira ko baka zama ba? Ƙur'ani zai nuna maka hanyar imani da makoman masu imani da jin daɗin masu imani a duniya da lahira. Kuma ƙur'ani zai nuna maka hanyar sharri da makoman masu sharri da matsayin masu sharri a duniya da lahira. Shi ba abu ba ne a ƙur'ani ba a ma ruha-ruha, ba a ma shigo-shigo ba dirhi, a ƙyale ka sai ka daɓo ta a ce ka hallaka. A'a, za a yi ta maka bayani kar ka daɓo ta. In ka daɓo ta, kai ka daɓo ta da gangan ka daɓo ta. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Bayanan kaga kafin nan sai da ya sabkar da wata aya a bayan wannan, yace ku je duniya, zan aika muku ma annabawa saƙona. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Wanda na aika mashi shiriya ta ya ji ta a harshen annabawa bayan Allah, faman tabi'a hudaya, wanda yi wannan shiriyar, wala ya dullu, baya bacewa, wala ya shiqa, baya tabewa. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma da yazo yake cewa wanda ya karanta alqur'ani ya aiki da shi, Allah ya lamunce ma liman qara alqur'ana wa amala bi, ga wanda duk ya karanta alqur'ani ya aiki da shi, Allah ya dullu fi duniya, a nan duniya ba zai bace ba. Duk inda ake yawo da kayan bata suna ruɗan mutane, to shi Allah zai sa mishi nutsuwa da basirar gano ƙarya ƙarya ce duk ɓoye wanda aka mata. Kuma zai zama to wayayye ne, babu wani bayanai da za su ziga shi ya hau doron ƙarya da tamahanin gaskiya ce. Wala ya shiga, kuma ba zai taɓe ba a lahira, a tada shi da ƙishirwa da yunwa, a tada shi a wulakance yana zuwa. A ga duk asara ce da taɓewa ko shi mai irin wannan.
Mai ƙoƙarin ibada da fahimta, ranar kiyama za a ware shi a ce ranka daɗe, ga kujeru irin naku can da aka tanada ƙarƙashin waccan inuwa ta al'arshi, saboda irin ku manyan mutane aka yi ta.
Ka taimaka mana.
Wanda Allah ya huɗu mutane guda bakwai a hadisi ɗaya. To a wasu wurare ma ya huɗu wasu ɗin. To daga cikinsu har da shabun na sha'afi ibadatillah, matashin da ya tashi shi kurciyar shi ma yarintar shi ma a cikin bautar Allah ya yi ta, hanan tsuha ya tarda shi a cikin bautar Allah. To ana zuwa lahira an tashi kiyama, kowa ya tashi a firgici, a ce a kai banda ku zo nan.
Allah ka rufa mana asiri.
Haka shugaban da ya adalci, shi wannan shugaban da ya adalci shine na fara a hadisin Imamul Adil.
Ƙwarai, ƙwarai.
Shugaban da ya adalci, Allah zai sa a mala'iku su kira shi, su kai shi a zamanar da shi kujera, a ce tsaya ka ga abin da ake yi na kiyama, ku ai manya ne, ku yi kallo a gaban ku ne ake, kamar irin yadda in an je kokowa a final da cin takobi, manyan mutane ba a waccan runhun ba suke mai AC suna kallon wanda ake kadawa. To haka ku za ku zamana kuna kallon wanda za a mara da wanda za a buƙa da wanda zai wulaƙanta, wannan ya zo, wannan ya zo, ana ta gurmurzu, ana wahala, ku kuna zaune a inuwa hankalin ku kwanci. Ranar da ba inuwa sai wannan inuwa, kuma an matso da rana kusa da kan mutane, ta ƙara zahi, ga cunkoso, ba a taɓa ba taro irin taron kiyama, saboda shi gaba ɗaya kowa ya zo, duk mutumin da ka sani ya mutu. To kowa na da amputation ta zuwa wannan taron, kuma babu wakilci sai ka zo. Kuma duk mutumin da za a aihuwa nan gaba shi ma sai ya zo. Kaga mutum miliyar nawa ne baka sani. To bayan waɗannan mutanen miliyarori da ba su kansa baka san koyansu ba, sai a ka aljani. To wai aljani ma da take ƙasar da magaran nawa ne, kai baka san su ba. Sai a huto su ra'ayin ainihin nan ba ɓuya, ba magana aljanci, gaba da gaba ga kai ga aljani, kuma ko aljani nawa ne baka sani ba. Duk tumakin da Allah ya taɓa halitta, da shanu da raƙuma da giwaye da kuraye da karnuka, sai a haɗe su wuri ɗaya. Ka san dole ne taro ya taro, kuma dole a samu matsatsi, ga dabbobi, ga mutane, ga tsuntsaye, ga ƙwarurruka, ga aljannu, ga wane ne, kaga dole a yi taro ko? Ga tsananin zahi, ga wulaƙanci idan baka je da abin kirki ba. To imamul adil, shugaba mai adalci, sai a kai shi inuwa. To duk shugaban da yake mai adalci a kai shi wannan inuwa. Kun san wani abu? Allah zai ruwa ma talakawan shi asiri zamanin da ya mulki, duk talakan da yake nan, to Allah ba zai ma talakan tambaya ba, sai dai in kafiri ne. Ɗan da ma amfanin shugaba, amfanin sarki a gari, amfanin wannan barima a gari, amfanin lattijo a gida, ya kare 'yan gidan shi daga musiba ko?
Governor. Na'am.
Ba akwai musibar ta hita kiyama?
Ka babu.
Idan shugaba ya adalci, aka kalli adalcin shugaba, sai a ce to yadda aka ruha maka asiri, talakawan ka mun san ka umarce su da abin kirki kuma sun yi abin kirki, ba sai an bincika ba, kowa ya ji ya ci albarkacin wannan. Amma aka tabbata shugaba aka zo bincike ashe azzalimi ne.
Subhanallah.
Can yayi kaza, can yayi kaza, kamar yadda manzo Allah ya ce man wuliya, duk wanda aka jibinta mishi wannan, duk wanda aka ɗora mishi nauyin bayina sai ya tsananta musu, manzo Allah ya ce Allah ka tsananta mishi, ka wahaltar da shi yadda ya wahaltar da su. Kaga manzo Allah me yayi addu'a yi, Allah ya wahaltar da mai wahaltar da talakawan da yake mulki. Kana da hanya ka sanyo su cikin ni'ima, ka kiya, ku kuna ci kuna sha da ku da ƴaƴanku, hankalinku kwance, mutane kuma hankalin shi tashe, kuma hanyar gyara ma ba a kama ba. Manzo Allah ce Allah ya wahaltar da wannan shugaba. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka san shi yana magana da Allah, sai ya tambayi Ubangiji, ya Allah, anta fis sama'i wa nahnu fil ard, mu da kai ba a wuri ɗaya muke ba, kana saman sama, mu kuma muna ƙasa, yaya za mu gane in ka yarda da mu, kuma ya za mu gane idan ka yi hushi da mu mun yi wata lalata da baka yarda da mu?
Na'am.
Ma'ana tsakankanin yardarka da hushinka, yaya za mu gane shi?
Na'am.
Sai Allah ce ma Annabi Musa, akwai abin da nake dan he mutane su fahimci na yarda su kuma yarda su. Yace duk sanda ko ga na sanya muku shugaba, shi shugaban yana son abin da yake ya sa a gaban shi wanda za ka daga al'umma ne.
Fatan shi al'umma ta samu abin yi, ta samu arziki, ta samu kwanciyar hankali, a daina kisanta, yunwa ta daina kashe ta, ta zamna cikin ilimi ba da jahilci ba, kowa ya rayu cikin wadata ba da talauci ba. Wannan shine ya sa a gaba, yana ta kai yana kawo, yana kuma yi ma al'umma shi addu'a na cewa gaskiya mutane muna godiya, sun ba da haɗin kai, sun yi haƙuri, sun taimaka mana wajen tahiya da mulkin nan, ba su bijire mana ba, Allah masa albarka. Annabi Musa Allah ya ce mishi in ka gana muku irin wannan shugaban, ku kuna Allah mishi albarka, shi yana Allah muku albarka, ku kuna san shi, shi yana san ku, to Allah yana ƙaunar ku ne shi ya sa muku haka. Idan kuka taba Allah ya hushi da ku sai sa muku shugaba. Shi yana cewa talakawan nan mutanen banza ne, duk abin da ake musu yan iska ba su gani. Ana wannan shugaban Allah ya isa, Ubangiji Allah ka kama mana rabuwa da shi, ya Allah ka jarabar da ya ce ya Allah ka ja shi ma yana haɗa kai wani talakan waya za a yi maganin su. Wata ran ya tura yan sanda su daka, wata ran ya tura kaza su daka, ya ce ai kai wannan jaraba ta isa, talaka ne ba su godiya wallahi. Su dan karan kaza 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 ana ta yin kwartoci ma ba su gani. Yau mutum kai kwarta yana da yunwa ne zai gani kwarta banza kwarta wuri wani bayani haka ne yana da yunwa, wallahi ɗauka ma zai duki ne zai fara. Ai dan adam ya ci ya koshi ya nutsu, bar shi ya gyara gidan shi.
Gaskiya ne.
Amma dan kayi kwarta ka sanya wutace wuri ba kura, yau ba ka ba kurar da yunwa, kai akwai kurar da ta kai yunwa. To duk inda kaga shugaban da talaka suna Allah tsine mishi, ma Allah tsine musu, ba mai yaban wani, to al'umma wurin ta yi lahi, Allah yana kinta. Saboda haka Imamul Adil Allah sa mu gane. Da haka Allah ke cewa man arada an zikri, duk wanda ya bijire ma alqur'ani na, fa inna lahu ma'ishatan danka, zan sa mishi rayuwa mai wahala. Wanda malamai suka ce a ina? Domin akwai wanda bai aiki da alqur'ani amma da kuɗi, kuma mutane sun ɗauka in kana da kuɗi kana rayuwa mai daɗi. Akwai mai kuɗin da bai rayuwa mai daɗi, barci ma sai an mishi allura. To mu ɗauka ma in ka samu kuɗi da mulki rayuwa ce mai daɗi, a lahira fa ka taɓa ganin wani sarkin da ya mutu aka raka cewa kabarin mai martaba daban? Eh? Kabarin mai martaba ya kamata a daidaita, a je Nijilak ta yi saiti yadda za a sa mashi kuran saboda kilin da za a sa mashi. Ka taɓa gani? Kuma in ya mutu ba a cewa mai martaba ba, ta ake gawa. Sai a raka cewa kuma tsota ba a magana kirki, kuma tsota ya ma zama mace. Eh, a matsota, a miƙa ta. Kai baka san ba kowa ne mace ce ko namiji, a ke gawa ce. Ko mun darajar ka kaza maka. Na Aliyu Na Mange ce da tuhar ba ta yi hon bakwai ba. Za a kai ka kabari da tuhar da duk tsadan nan da yadi yake yi, shi turmin tahiya lahira jika 6 gyaran yadi 10 ya ishe ka tahiya lahira, kuma jika 6 shi har yanzu bai kai ba 10. Ana gizina ta jika 10 yadi ɗaya, yadi 10 jika 100, ɗinkin ta jika 50, shi jika 6 ne, kuma ɗinkin ka zaki maka. Kuma masu ba da kyauta ma sun yi yawa, dan dama in za a ɗinka ɗin za a mishi wutsiya daga nan, za a mishi wutsiya daga nan, wanda za a kulle ka.
A laulaye ka.
Shi in ka gama adam kuma sai a kulle ka, a kulle ka hagu.
Iko Allah.
Allah samu gani.
Allah gafarta mana ya.
To akwai ma'ishatan danka, wahala a rayuwar lahira. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama kuma Allah ya makabtar da shi wancan taron da ake yi zama makaho. Shi yasa a nan Allah ke cewa mutane su yi tadabburi da alqur'ani. Am ala qulubin aqfaluha. Shin me yasa mutane ba sa yin lura da alqur'ani? Kaman an tambaye menene ce bal ala qulubin aqfaluha. Ba haka nan ba ne, abin da za ga mutane ba su kula da alqur'ani ba kan zukatan nasu saboda munaficin su da ɓannarsu, sai Allah ya sanya kaman wasu makullai ne sun rufe ta. Duk wani abu na kirki na fahimta alqur'ani baya shiga cikin ta. Sai Allah ke cewa
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Innal ladina irtaddu, Allah ce lalle haƙiƙa waɗanda nartaddu suka yi ridda. Ridda shine musulmi ne da kai ka daina. Malaki cewa ai fara qul imana, wanda suka rabu da imani, wa raja'u ila al-kufri, suka koma zuwa ga kafirci. Kaga da suna tare da imani sai suka rabu. Imanin yayi gaba su suka yamma, imani yayi dama su suka yi hagu. Wa raja'u ila al-kufri, suka koma kafirci da jahiliya da maguzanci.
Wanda daga ka koma jahiliya, to sha'awar kashe mutane da sha'awar zinace-zinace da keta ta baka so kowa ya samu komi he kai, da girman kai da zo ta tare ka dan ka shiga duhu. Allah ce to wanda suka yi haka, menene sakamakon su a wurin Allah? Sai Allah ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ko ta bayyana a gare su, sun musulunta, an karanta musu alkur'ani, an sanar da su wuta, an sanar da su aljanna, an sanar da su girman Allah, sun ji sun gane. To amma wata harka ta duniya ta ja su sun bar wannan hanya. To me yaka haka? Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne zayyana lahum zalika, ya ƙawata musu haka, wa hasanahu, ya kyautata shi, ya maida shi ai wayewa ce. Dan shaytan in ya tashi, in kai in ya dora ka kan abin tsiya, sai ya ce birnin ci ne. Rishin haka ma ƙauyanci ne, ai sai kuwayayyu manya wanda kun kai ƙololuwa a wayewa. Sai nuna maka wani tantirin lalatacce ce yanzu ba gaba a wuri kaza wanda sun yi nisa a wayewa. Je ka Amurka ka gani, mata suna sa hijabi irin wani duk wani sai hijabi da wane ne da wane ne, night club ba a taruwa yan mata ba a ba su wasa ke suka je. Ai kamata da kurce ki nunan ki a tsaye ki je night club ai wasa, ki mori kurce ki. Birnanci ne, wayewa ce, ƙauyawa ne suke dukunkune. Amma da Allah ya sa ta saurari Alƙur'ani, shin kawai yanzu dan kin je kin yi rawa shi ma wayewa ne? Da Allah alakwal ne ake koyar da rawa ko iskanci ko tahiya tsirara? Idan da alakwal ne ake koyar da rawa ko tahiya tsirara, ka gaya ma akuya tahiya zir. To ita kaga da ta gama lakwal, duk wanda aka haifa ma da digiri da ta zo. Da mustaɗan akuya kaga profesa ne, kuma ya hika iya bin mata, ya hika shi ɗan akuya da kake ganin shi, saboda tsananin bala'in sha'awar shi yana da wata matsala, he ya ɓace, bai iya koma gida, kuma bai iya cin abinci saboda amur, yawan amur. Domin idan ya hangi akuya in ya bita, sai wata kuka a dama, shi kuma yana yin hagu, kuma he ya ce bai he ya gano waccan daga can, wata a gaba kan ya je wacce ya tafi can, daga nan he bace gidansu. Haɓare su sace shi aka yi a da yanka. Allah samu gani. To shedan ne ya ƙawata musu haka, wa amla lahum, ya mamaye zukatansu, ai garrahum, ya ruɗe su, wa khadda'ahum, ya kuma yaudare su, ya nuna musu akwai ci gaba, akwai wayewa, akwai morewa, alhalin ban wayewa, ban morewa, ba zaman lahiya. Sai Allah ke cewa mi?
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
Zalika, wannan abin da kaga ya faru gare su, bi annahum qalu, saboda su sun ce, saboda sun ce lilladina karihu ma nazzalallahu, sun gaya ma waɗanda suke kyamar abin da Allah yake sassabkarwa na shari'a, sanudi'ukum fi ba'd al-amri, za mu ku biyayya a cikin sashen al'amurra, ai na'aluhum, za su taimaki, za su ba su, za su karkata su kuma mara musu baya, wa nasaruhum, su taimaka musu, an gane ko, kuma su agaza musu, filbaɗini a ɓoye, filbaɗini a ɓoye, su taimaka musu a ɓoye, su karkata zuwa gare su, su je su haɗa gwiwa da su, su yi mutum da su, su tattamna da su, da asalin wanda ba su ma yarda da Allah da manzon shi ba. To ya samu mutum su tsara, su ce musu ga yadda za mu yi waɗannan mutanen, ga yadda za mu shigo musu, ga yadda za mu shigo musu, kafin su to su mu kuma ga kullin daloli kaza, kana da matsayi kaza, kana da matsayi kaza, ga abin da zaka ya ce, ni kuma na san yadda zan yi. An gane ko? Sai su taimaka musu a cikin sirri, alal batili, akan ɓannarsu. Kenan su taimaka ma masu ɓanna akan ɓannarsu, amma a sirri. In a hili ya riƙa cewa su ma musulmi ne, amma a aikace yana rusa musulunci.
Munafiki kenan.
Mala yake cewa wa hadha sha'anul munafiqin.
Na'am.
Ai wannan ko sufa ce ta munafiki. Yuzhiruna khilafa ma yubtinun, yana bayyana sabanin abin da ya ɓoye, abin da ke harshen shi daban, abin da ke ɓoyewa daban. To duk wanda ya ga yana haka, labarin da zai baku in ya zo ba haka ba abin yake.
Kullum haka abin, haka wannan tsarin shi yake, to akwai nau'in munafici a cikin shi. Wali hada, saboda haka ma mala ya ce qala qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa ya ce wallahu ya alamu israrahum, Allah ya san dukkanin abin da suka ɓoye, ai ma yasurruna, da abin da suka asirta, wa ma yakhfuna, da abin da suka ɓoye. Allahu mutallibun alaihi, Allah mai tsinkaye ne gare shi, wa alimihi, sannan kuma shi Allah masani ne. Ka kaulihi tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa wallahu yaktubu ma yubayyitun, Allah yana rubuta duk abin da suke boyewa. Sai Allah ke cewa
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فهبط أعمالهم.
Allah yake cewa to yanzu waɗannan wanda suka rayu a haka sun mara ma kafirai baya, tsarin kafirai ne suke so yayi nasara, amma tsarin Allah da karantarwar Annabi Muhammad kuma suna yaƙatta, kuma da sunan wasu musulmin ne, har ma yana maka barazanar nahi ka imani, nahi ka san annabi, amma kuma an haɗa kai da shi ana yaƙar karantarwar Annabi Muhammad, ana rushe tsare-tsaren da shari'ar musulunci ta zo da shi, wanda shine in al'umma ta hau za ta gama lafiya. Allah ce to yanzu wannan mutane shi wa Allah ya san duk abin da suka ɓoye. Idan duk duniya sun jahiltar da ita, sun wautar da ita, an ɗauka mutanen kirki ne, ranar mutuwa kun zo kun yi ta kuka ana Muhammada, he ya je lahira shi Allah san wane ne aka ka, kuma wurin shi ne, shi ne mai hisabu, babu aboka, ba mai kama maka. To ya san waɗannan mutanen, shi ne Allah yake tsoratar da masu waɗannan abin, ya ce wa kaifa kaifa idza tawfatumul mala'ikatu, yaya halinsu zai kasance, kaifa haluhum, yaya halinsu zai kasance, idza ja'atuhumul mala'ikatu, idan mala'iku suka zo wurin su. Yaushe mala'iku za su wurin su? Ranar da kwananka ya ƙare. Allah in ya rubuta ma za ka shekara 70, duk yadda za ka tabka Allah zai barka ka shekara 70, ba ya rage ba, domin a shekarun nan 70 da za ka yi ba ka kubce ba Allah ba, ko da yaushe za ka zo, kuma Allah baya sauri tun da a hannun shi kake, ba abin da zai faru a ce Allah bai san shi ba. Da haka a iya barin ka ka saki, in Allah ga dama ma sai ƙara maka lahiya da kwanciyar hankali da dukiya kana tabkata asa. To amma idan ɗan adam ya zo ya kwanta lokacin mutuwa ya yi, akwai wasu mintuna da suke zo ma ɗan adam, su ne mintuna na ƙarshe a harkar zaman duniya, kuma su ne yana fuskantar mintuna na farko a harkar lahira. Kaga ya zo bakin furancin, ya zo yanzu kawai jira yake a sa mai kashe ya ƙetara. Kaga ai a cikin ƙasa yake ko? Amma ƙarshen ta ko? Da ya yi taki ɗaya biyu ya isa ina?
Ya isa lahira.
Ya isa wata ƙasa. To wannan halin shi ne halin da ya kowane hali haɗari ga ɗan adam. Domin a wannan halin ne ɗan adam zai gane wane ne shi. Na farko, Allah zai turo mala'iku ne, sai ya rufe mishi ganin wasu abubuwa, ya buɗe mishi ganin abin da da aka rihe mishi. Nan yanzu ba duk muna kallon juna ba? In mutuwa ta zo sai mu hasa kallon juna, ga ku a wurin banda ganin kuma cikin kun wani zai mutu bai ganin mu. Ba kuma ruwan shi da abin da muke hira shi ma ba da mu beki. In muna ta mu hira bai damu ba, ba ya sa baki bai santa ma. Saboda wacce hira ta ɗauki hankalin shi, wa in ma mai daɗi wa in ma mara daɗi, bai sauraron waccan ta baya. To a daidai wannan lokacin idan Allah kuranye mishi hijabin da ya hana ganin mala'iku sai daga ganin su. Kuma bila adadin zai ganin su birgin, ba mala'iku kaɗan ba ne. Ko ina iya inda yake idan yake iya ganawa mala'iku ne. Kuma ko ina sarari ne, idan ya cikin ɗaki ba a gani, an kware ɗakin, ku ne kuke ganin ɗakin, amma an yaye mishi ɗakin yana ganin wajen ɗakin. Sai ga mala'iku kawai suna sabkowa, suna sabkowa, suna sabkowa. Abin da bai taɓa gani ba tun da Allah ya yi shi. Idan mutumin kirki ne ya gansu dukkaninsu mala'ikun suna da fararen fuskoki, suna ƙamshi, Abin sha'awa, kallon su ma sai ya ɗauke maka hankali.
Gaskiya ne.
Kuma sai ga gaba ɗaya sun tunkaro shi da suna zuwa suna taruwa a inda ke an gewaye shi. Kai ka san an yi wani abu. Waɗannan mala'ikun sun gewaye shi, kowa na ƙamshi, kowa na haske, kowa na mulmushi, ana ta mashi bishara, ana cewa to wannan shine lokacin shi, ana ce shi lokacin shi. Allah sarki, kai alhamdulillah, ai wannan sai a mai barka. Wannan wahalan na duniya da gaiwa ya rabu da su, aka ce wallahi ya rabu su. Kuma an ce maka kuma shi ma aljanna ce, ƙwarai kwa. Yau wai kai wane da gaske aljanna ce? Ya ce a yau gama aljanna. Sai ya buɗe maka abin da ya hada garin aljanna, sai ya gwada maka ita. Ya ce wannan aljanna, kai mai mara yana kallon aljanna, ga matan shi, ga ɗiyan shi, ga wani rukunin gidaje. Da aljanna ba wai irin wani ɗan matsatsan wuri bace, kamar Nijar sai a baka irin ta kamar su 2000, duk karanka ne, kuma cike ke da gine-gine. In ma kana so a ƙara, a ƙara, in kai wata ibada a ƙara. Mata suna ta yawo.
Gaskiya ne.
Masu kyau, masu kamshi, suna ta rera waƙa mai daɗi, suna Allah kame gida. Mai gida daga nan sai daga to wai kun zo kuna cewa zan nan zan kuma kuna wani giwaye giwa an ki ɗaukar ran nan.
Muna zuwa insha
Har ku je a ce ma an fasa ku koma wurin wancan awon a irin tsadan da shinkafa da mutane take so kuke hira koma baya ko a ce a kwantar da hankalinka. Mai gidan namu ne bai zo ba, mu masu zuwa ne mu mara kan shi ne, to mu muke fara zuwa. In shi ogan ya zo, shi bai jira, shi daidai lokacin kawai karɓa zai zo, kuma bai magana da kai. Ku yi wani zance duk da waɗannan za ku riƙa yi, a yi kaza, a yi kaza, su maka albishir za ka je ina, wane ne, wane ne, wannan da mala'ikun ne za ku yi, ba da shi ba ne za ku. Shi yasa Allah ke cewa ɗan adam yana nan yana yawon shi, hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarridun. Har idan mutuwa ta zo ma ɗaya, kwanan shi ya ƙare, sai manzannin mu su karɓe shi. Kaga manzannin nan da yawa ne, to waɗannan mala'ikun da suka rako malakul maut. To idan malakul maut ya zo, da ya ga wani irin kaya suka sa, an sanar da shi, sun sanar da shi cewa mutumin mutumin kirki ne, to sai ya zo da sura mai kyau da huska mai kyau. Amma har da haka ban daɗi ba. Duk irin yadda ya zo da tausaya, na rantse da Allah, na rantse da Allah, sai hankalinka ya tashi. Komin imaninka, in mutuwa ta kusa ranka ya baci, dan baka taba jin abin da kai ta ba. Jama'a, Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha take cewa yadda na ga rasuwar manzon Allah a gabana, daga nan na sare na san cewa babu wani ɗan adam a duniya da zai mutu lafiya lau. Manzon Allah yana suma ya farka, duk jikin shi zuwa ta karyo, goshin shi yana zuwa, yana share zuwa, har yana tsoma hannun shi a ruwa, yana shahe huskar shi, yana la ilaha illallah, inna lil sakarat, inna lil maut la sakarat. Babu abin bauta da cancanta sai Allah, lalle mutuwa tana da maye, tana da magagi. To idan manzo Allah yana faɗin magagin mutuwa, ina kai da baka yi ba annabi?
Min babu aure.
Wata rana a zamanin Banu Isra'ila, wasu bayan Allah suna tahiya, suna ta tahiya, suna magana akan mutuwa. Sai suka biya ta wani kabarai, suka ce Allah sarki, kaga su waɗannan sun wannan mutuwa, kowa ya ji wannan ko? Sai ɗaya ce wai wane, me zai hana mu yi addu'a Allah ya tado mana wani dan ya ba mu labari, ilimi na yaƙini game da yaya ji mutuwa? Kaga mu mun ji labari ra'ayin wanda ya take biya mu. Sai suka ce to mu yi addu'a. Kawai da suka yi addu'a suka koma gehe, wani kabari ya bari. Sai ga wani bawan Allah ya fito, nan ɗin shi duk alamun sallah ne da haske. Kaga mutumin kirki aka tada, ba a tada ba dan banza ba. Da ya zo he ya gansa, ya ce musu kiyama ce ta tashi? Suka ce a'a, ba kiyama ce ta tashi, kaji roƙon Allah muka yi ya tado mana wani daga cikin matattun nan dan mu shi tambaya yaya ɗacin mutuwa da wahala ta yake. Ya ce kai, amma ba ku kyauta mana wallahi, wallahi ba ku kyauta mana, kun cuce ni. Mi muka maka? Ya ce yadda na ji bala'in mutuwa shekara ta 100, yau nake cika shekara 100, har yanzu ina jin wuye. Kuma yanzu kuka sake tado na aka mana rai, kun ba kiyama ce, ya na sake irin wancan wahala. Kai, amma Allah ban ji ba daɗin haka, ba na san irin haka nan. Ku daina irin wannan abu, wannan ba daidai ba ne.
An daina.
To idan ku mutuwa haka take kaka, to ina ga ta kafiri? To shi kafiri in mala'ikun za su zo, shi ma mala'ikun suke tahowa, yadda wancan ya gani shi haka zai gani, amma su zo da baƙaƙen huskoki.
Da kulaki. Yanzu da Allah, idan a wata unguwa ce ake da barayi da 'yan daba da 'yan caca da 'yan kwacen moto da 'yan dirawa gidan alhazai ana da 'yan rushe kantuna suna ɗaukar kuɗin mutane da 'yan tare hanya da 'yan yi ma mata fyaɗe, idan za a tura masu kamo su sai su yi ado?
A'a, haba.
Eh?
A'a.
Dole dole a samu takunkumi da wata hula ta ƙarhe baka, mota baka, kulkin baki, bindigan ma an mata fanti baki, mutanen Kowa sai an duba kaga irin wannan zaɓen su ake, an duba marasa kyau sai a nasa a ce ku dai wannan operation, saboda za a kamo miyagu, babu abin alfaha, babu abin fara'a a ciki.
Bagadi.
To haka mala'iku kuma suke zawa da baƙaƙen huskoki da wani gwado yana cin wuta daga jahannama, nan za a sara. Wancan kuma akwai wani lufafa daga aljanna yana kamshin turaren aljanna, nan za a sara. To shine Allah ke cewa kaifa idza tafatul mala'ikatu, yanzu halin waɗanta ne ya zai kasance idan mala'iku suka zo suna karɓar rayukansu, lokaci yayi. Wastikhrajiha al mala'ika, mala'ika suna fito da ran da tsanani da tsauri, wa darbi, suna dukansu, domin sai an daki mutum, an bashi kashi, an mamake shi. Mala'ika in ya tarɗa ma mari sai wurin ya lomatse, haƙoran sun kare, sai wani ya maro wancan wurin su daidaita ka da kyau. In ya makulli a gadon ba sai bayan ya kare. Daman ya dirbu da wujuhahum wa adbarahum, da ta kashin da fuska ake mara. Allah samu gani. Kamar yadda Allah ke cewa walau tara idh tawaffal ladina kafaru mala'ikata yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ko walau tara idh zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu
والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Me za a yi?
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Sai Allah ya ce yaya mala'iku in suka zo, mutum ya cikin magagin mutuwa, ga mala'iku sun meka hannu suna cewa mugun banza, matsiyaci, mara san Allah da manzan shi. To ƙaryarka ta duniya, duniyar da ka wahala da ita ta ƙare, daga yau ka barta, kuma kai dan wuta ne, kuma la sun gwada maka wuta a nan. Yace canza ka. Sai riƙa cewa da Allah a taimaka mini, ni a ƙara mini kwana 3. Zira mutum banza, kwana 3, mala'ika babban na ne zuwa. Duk wannan can da kake kan babban mu ne shi kuma babban in ya zo sai ya zo da kamar da ko ita aka barka ita zaka mutu. Dan wata rana taɓa ziyarta Annabi Ibrahim, ana hira, Annabi Ibrahim ya ce mishi to wani malakul maut idan za ka karɓi rai ya ne kake? Ce in za ka karɓi rai kamar ran aibi ne, akwai na masu imani, akwai na masu imani. To in za ka karɓi ran masu imani, sai ya ce to juya huska ka. Da ya juya, ya ce juyo, da ya juya ya ganshe, ce kai lalle irin wannan ai abin sha'awa ce. Ya ce to in za ka karɓi ran kafirai su kuma kakane? Ce a'a, wannan kabarta. Ya ce a'a, ka gwada min ita ma don in ƙara imani. Ya ce haka aka gwada mashi. Ya ce to juya. Da ya juyo, da ya kalle, ce a koma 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 da kake. Saboda kamar ma da mala'ikan mutuwa yake in zai zare rai na kafiri, wallahi ita kadai, ita kadai tana iya maida ka mahaukaci ka mutu. Kuma da wannan abin ne zai fusgirar kafir.
Sallu sallu ya Allah.
Shi yasa ke cewa ba su du aidiyahum, sun shimfiɗa hannayensu, suna ce masa akhriju anfusakum, suna da kansu suna cewa ku huto da rayukanku ba mu.
Akhriju anfusakum.
Al yawma, a yau, tun daga yau, tuji zauna azabar huni, za a ci gaba da biyan ku, ana saka muku da azabar wulakanci. Me ya sanya? Yace bima kuntum taquluna ala allahi ghayra alhaq, saboda kuna faɗa abin da ba na gaskiya ba, kuna jingina shi ga Allah. Wa bima kuntum
Kuntum an ayati tastakbirun.
Eh.
وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kuma ku game da ayoyin Allah kuna girman kai, ba ku yarda ba. To wannan shine dalilin da za a muku azaba. To yanzu mutum idan ya zama to bai bin Allah, yaya duniya kuma karewa za ta yi? Ita kuma mutuwa wani aiki ne wanda kowa sai ya shi, ba a daɗewa, ba a makara, ba a sauri. Kenan tunda tana zuwa ba a cewa haka imani, kar ka imanin ma.
Ita mutuwa ba a taba cewa ya ayyuhal ladina amanu amanu bil maut ba, ya kuma su imani dan Allah ku imani da mutuwa, a'a, kar ku yi, bari in ta zo ka gani. To in ko haka ne, me zai hana wa ka yi abin da za ta zo maka da sauƙi? Mai sauƙin ma ba sauƙi ba ne, sai dai Allah ya ji ƙanshi. To ina ga wanda shi haushin shi ma ake yi da niyya a wahatar da shi ya zo. Yo mutuwa ba a zo ba da niyyar wahatar da kai ma ya take, bari an zo da niyyar wahatar da kai. Kuma ranar mutuwa ne za ka gane ƙauyancinka. Wallahi duk imaninka sai kaya a sai kayi wata nadama. Duk yadda ka kai da imani, in dai ba kai annabi ba ne, wallahi sai kayi nadama. Idan da kwana kake kana sallah, azumi kake kullun ta Allah, karatun alqur'ani ne kullun a bakinka da la ilaha illallah, wallahi in mutuwa ta zo sai kayi nadama cewa na yi sakaki ban yi ba dewa. Gashi an gwada maka ka huta, dan aljanna ne kai. Ai wannan mala'ikun lallahin ka suke ji menene? Ilal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Wannan mallallashin su ne suke dankar wannan wahalar ta ɗauki hankalinsu, dan kasa sare. Ana gwada masa aljanna, ana nuna masa zaman duniya da ya kare ku alheri ne gare ku, ga inda za ku ya hi can, ƴaƴanku Allah zai kula da su, dukiyarku Allah ne gatanku, a lahira ma Allah ne gatanku, kaza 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 kaza. Ana ta musu wannan bishare, amma tana da matsala. Ina ga wanda aka zo da mu ba annaba. To a nan sai ka gane cewa da in ka zo da ibada 100 sai ka ce ina ma 1000 ce. Wallahi wani zai ga daman da ya zo duniya bai taɓa komi ba, ibada ta yake. Saboda ita duniya wata tsiya ce, duk abin da ka san da duniya ne ka neme shi dan duniya, babu ɗaya tak da yake raka ka. Billahi lazi ko rakiya ko baku ban kwana. Wai kantin ka zo ce Allah sarki Alhaji wani tahiya za a yi, ina ruwan shi da kai? Kawai ya ƙara haske yan ciniki kuma a riƙa cewa musu buɗe wannan jin sauƙi, a ce a mutuwa aka musu sun samu zuwa mai kantin ya mutu, a ce ayya to bari in Allah kai mu da nan da shi mun dawo ran na wani ciniki ya buɗe. Billahi allazi kuma wannan abin da ake saida ba naka ba ne, kuma haushi yake baka. Dan mi baka ba da shi kyauta? Dan mi baka yi ba sadaka? Dan mi baka yi ba kaza? Wai yanzu lokaci duk wata awa da ka sani da in shekara nawa ka a duniya, duk wani minti ɗaya sai ka tuna shi ka ce kai wani mintin na yi asara shi. Haka kawai na zauna ina hira, haka kawai na zauna ban ma ba annabi salati. Yanzu da na ma annabi salati kaga da lada na kai kaza. Wallahi mai aikin kenan. Dama ita duniya dan birnin ta wanda ya ibada. Idan kana ganin kai wayayye ne ba sai ka ibada ba, mu je zuwa Allah tsari. Sai Allah ke cewa
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأهبط أعمالهم.
Zalika, wannan abin da yasa aka musu irin wannan musiba, bi annahum taba'u ma askhata Allah, saboda sun bi abin da Allah ya yi hushi da shi. Allah yana hushi da Yahudawa, Allah yana hushi da shaidan da shaidanu, Allah yana hushi da nasaru da aƙidinsu, sai kuma ka goya musu baya. Kai fa ba gaira ba sababiya, kai ba nasaran ba ne, kai ba kiristan ba ne, ko ka so ka zama su sun mai da ka cikin su, ba wani abu ka samu ba, ba gaira ba dalili, kai dai ka aje wuta a banza ba kai. Mutane suna tahiyar su wuta ka ce bari irin suna kakkaje, kana bari he na raka ku, kana dauriya, kana zuba kuɗi he ka tahi, kana raka mutanen banza, kana bin wanda Allah ya musu fushi, ya tsine musu albarka, kuma ya ce maka almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so a gobe kiyama. Kana san annabi, kana bin annabi, to tare da annabi za a tada ku.
Mm.
Kana aiki da karantarwar annabi, tare za a tada ku. Ba ka san annabi ko da baka bayyana ba a bakinka, Allah ya san me yake zuciyarka. Wallahi in aka zo za a tada ka tare da wanda kake so. Shi ya sanya manzon Allah ya hana mu kama da wasu siffofi wanda arna kaɗai suke da su, to kaka yarda ka yi su, domin in kai irin wannan abin to cikin su za a tada ka kai ma. Ya hana mu sa janjani. Ina wani damara da ake kullawa ja, wanda manyan limamin kiristoci suke wannan, in ka kulla su, in ka duba cikin izi ya ce wanda ya wannan adam ya fito ya ridda.
La ilaha illallah ta warware, ya sake musulunta kawai kamar da kai. To bare kuma ka zamanto kana ƙaunar su, ka ɗauke su abokan sirri, kuna shawarwari ma yadda duniya za ta yi. Ba fa ƙaramin haɗari ba ne jama'a. Dan shedan ne yake ɗan raga ma abin ban bai so mu gane har sai an mutu, amma wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi yasa kake ga kakanninmu da suka wuce, bala'in da aka musu ba amu ba, amma su bisu ba. Ko wannan ƴar ƙamnar da za a yi ta zahirin ma ba su nuna ba. Zuwa za a yi a kamo mutum, ana bugon shi, a ɗauke shi a ba shi ƙwarya bagganmu, ya je rami ya ɗauko tsakuwa latirit, ya zo ga masu share hanya su yi suna sharewa da hannunsu da diga da helo, ku kuma kuna ka ƙasa daga wannan. Da haka aka yi daɗe hanyar ƙatta suka yi shi da ka, saboda Faransa ba za ta yarda ta sa kuɗi ba. In ta sa kuɗi tana ganin ta yi asara kuɗinta, tun daga ƙattan banza da ake so su mutu su zo kawai dole su yi. Su kuma ƙattan Burkina, su kuma aka tilasta musu yin hanyar jirgin ƙasa har Dakar. Wai menene wannan hanyar za a ɗauka? Fatanmu da nomanmu da muka yi da gyaɗanmu da abdiganmu da suke buƙata a can, mu za mu noma kuma mu za mu loda, kuma an ƙwace noman kyauta, aikin kyauta, hanyar tunda mota ce za ta ɗauke ta tantan ne tan ya fi 10,000 ta kaza a riƙa ɗauka shi da raƙuma ba zai ɗauku ba ya lalace. To mota dole ta zo, to babu hanyar da mota za ta zo. To ƙattanku na Afirka, ku tashi ku yi aiki da kanku, kuka masa hanyar suka ɗauki kanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai wannan mutumin ne yau kake goya ma baya, kuna wani shawarwari, ai yanzu mu ma mun gane iyayenmu sun cuce ku, ai daga to kai fa ba fa musulunta ba ce yayi, kuma zuwan da ya ma zancen ma da yake maka cuta ce yake ya zo maka ba.
Yaudara ce. La hawla wala
Yana yaudarar ka. Allah kuma ya gaya maka, ya gaya maka, ya gaya maka. To wallahi duk wannan wulakancin da iyayenmu suka sha, na rantsi da Allah ba su ba da bakansu, ba su taba ba haɗuwa da bature suka ba shi kai. In kashe su zai yi kashe su. Kuma banda Allah bai wanda san iya wanda aka kashe. Ka gane akwai wani wakilin Faransa a wajen 1800 da wani abu da 80 da wani abu da ya taho tun daga Senegal, yake abin da Faransa ta so da ta kai wannan bakin ruwan Bahar Maliya, Sudan. In kan lura ai babu frontier tun daga Senegal ko har Chadi. To wannan wurin da ta taho, hatta da su turawan da suke mulkin mallaka irin na Ingila da Portugal da wane da Jamus, he da suka je suka ce ma Faransa wannan mutumin naku kisan da yake ya yawa. Gari zai zo gari guda, misali kamar Turmini, masalan ne nake maka, kamar Turin Abuwa, in ya zo sai ce ka san arshashi daraja gare shi, ni bakin mutum bai da darajar nan harbe shi da arshashi. A ɗaure su da sarƙa, a ɗaure hannuwan, a ɗaure ƙafafuwan, har yunwa ta kashe su. Yaushe zan yi harbi wani banza? Harshashi na tsada gare shi, banda harshashi ɗaya ya fi mutum 10,000. A ɗaure musu su mutu. In an ɗaure mutumin duk sai bubbuga musu kusa, jini ya riƙa daga kaɗan kaɗan, yayi ta dariya. Su mutanen sun san shi. Haka aka aika Faransa, wannan abin yayi yawa. Ƴan mulkin mallaka fa suka aiko to a kama shi, to bai yi a kama shi, su da kansa Faransa sai suka ce a harbe shi. Da alif da ɗari tara da wannan 1890 da wannan 1889, idan aka ga tuta Faransa bula, fari, ja, to daga kaga wani an kamar na heku huta da gudu. Wato abin da kuke ta kwanan ya kare, ga 'yan shan jini nan, ga 'yan shan jini nan, saboda wannan tutar an kashe mutane sun yi miliyan. Banda Allah ba wanda san nawa aka kashe. Shekaru 200 da wani abu ana kashewa. Wai wannan da aka zo ku yi aiki, wannan shi ƙaramin ɓanna ce. Giginya za a ɗauko daga Gwashalo, ka san ci akwai giginyoyi irin su ƙorama ko?
Na san.
Sai a sare giginya, sai a ce ku 10 za ku kai ta da Magara. Ku ka san dabarar da ku ɗaya ya ɗaya tsawo baggan mu, wallahi sai kun kata da Magara da bature a doki yana bugon ku. Sai kun kata da Magara, ta ku haskara ta, kar ta tsage, kar ta kare, in ta kare ku kuma ku ɗauko ta.
Idan za a ba ku ruwan da aka ware a cikin tano, sai baturen ya tsoma karen shi ce ku sha iska. Idan ka tambaye wanda ya ga wannan abin wulaƙancin da ya sha, shi yanzu ka taro wanda shekara kamar 80 da mutuwa, ka ce mashi Faransai, in aka ji ma kana alaƙa da Faransai, wallahi tallahi in ya da ikon kashe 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 ce kai ma ka ci. Mu bala'in da muka sha, mu a lahira ba mun yayi musu ba. Bala'in da suka ma mutane sauran turawan ba su yi ba. Su daban suke a sauran ƙasashen ba. Kuma yanzu suka zo da demokuraɗiyya, mulkin mallaka na uku. Ita demokuraɗiyya daman ba wani abu ba ne, ba wai don kai ka ji daɗi ba ne. Mulki ne wanda za a yi turawa su yi arziki, su ji daɗi, ku kuma ku zama bayi. Yunwa ta kashe ku, talauci ya kashe ku, kaza ya kashe ku, su kuma su yi arziki. Wanda ita ce asalin demokuraɗiyya, ba zaɓe ba. Ai ka san mu abin da muka ɗauka zaɓe, ba zaɓe ba demokuraɗiyya, wani ɗan demokuraɗiyya. Domin zaɓe in ka tsaya kai ma kai hankali a duniya kake, ba a lahira ba, a cikin batta kake a ba. China ba zaɓe, babu jam'iyyun siyasa. Ka taɓa yin sanyar China demokuraɗiyya ce? Iran ba zaɓe ba ake, har a kada wani wani ya ci, ba mai zan dokoki a Iran. A Rasha ana zaɓe ko ba a yi? Sun yarda demokuraɗiyya ce? Demokuraɗiyya a wurinsu nasu bara wanda aihuwarku ne, jininku ne, amma manufarsu yake karewa 100%, zai iya kashe dubbanku don biyan bukatunsu. To wannan shi suke sawa mulki. In kuma ba a samu ba irin shi, to zai ci gaba a wannan ƙasa sai da suka samu, suka tabbata, suka ƙyanƙyana, suka tabbatar ba shakka mugu ya kai mugu, ya ce to shikenan, wane yanzu kai lokacin ka ya wuce. Wannan na Senegal mai sunan shi Macky Sall. Faransa gani ta bata da wani. Idan yau ya fita daga mulki, ban mamaki ta tsorata Afirka, wannan Senegal ta kuce mata, to in Senegal ta kuce mata ai zance ya ƙara lalacewa. Shi yasa ta ce mishi kai tazarci. Duk wannan wasan da kuke gani ƙariya za a yi, tazarci zai he yayi uku, wala uku ce zai. In ko ka ga bai yi ba uku, to sun rabu da Faransa. A wannan furancar ɗin ake ko dai Faransai su yi nasara, amma in sun yi nasara wa zai ci gaba? Macky Sall. In ko ga ba Macky Sall ba ne, kuma ba su samu wani mugu da suke ga sun ɗanƙyana shi, in dai a waɗannan 'yan adawan ne za a samu, to ba wanda za su musu abin da suke so ba ne, ko da sun yi bai wuce ba su yi 25 cikin 100 ko 50. Shi kuma turi abin da yake so 100% kamshi, ba maganar rage ɗaya. Kaba abin da yake so, kuma duk abin da yake so abin da zai hallaka ku ne. Kuma abin da mutanenmu muke so su fahimta, kun san wannan abin da ƙasar ta Nijar, abin da ya taimake mu, biyayya ga Allah. Ba dan biyayya ga Allah ba da yanzu mun kai inda muka kai. Wala da wani zancen ake ba wannan ba. Menene biyayyar mu ga Allah? Duk mulkin da ya zo ƙasar nan, ka taba ga ɗan Nijar ya tashi ya tunkare shi da bala'i? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk yadda mulki yake da mugunta, kar ku ɗauki makami ku ce da ƙarhihi ya sauka. An yarda fa kafiri ne, an yarda mugu ne, an yarda azzalimi ne, amma ku ɗauki makami ku ce za sauka. Ka san me maslahar musulunci? Shi yake riƙe da manyan makamai na ƙasai, shi yake riƙe da fawa. Ku hayaniya ce ta ku. To daman a banza ma mugu ne, ina kuka faɗa shi?
Zai ji daɗin muguntaka.
Kaga zai ji daɗin kassara ku muku mugun mugunta ku? To ku yi haƙuri. Kenan bisa wannan tsarin, idan da wasu masu iyawa kamar soja da suke da bindiga a hannunsu, su suka tashi, ai ba jini za a zubda ba, ba wani gagara ba zai a daɗe ana yin abin wane ne kaza kaza ko kai tsaye ne kawai za su aina su abin ko. To su waɗannan ba a hana su yin wannan abin ba ya ga azzalimi. Amma kai fara hula ku tashi ku yi ta zanga-zanga, yau an bugi can, jibi an bugi can. Ɓannar da kuke cewa ta dame ku ba a gyara ta ba, kuma ga wata ɓanna ta zo ana ta kama ku ana kashewa. Musulunci ce ku yi haƙuri. Saboda menene ya sanya Allah bai barin azzalimi.
Fala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kakkai tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalimai suke aikatawa. Kakkai tsammanin azzalimai za su gagari Allah ne. Allah kuma ya ce maka wal kafiruna humuz zalimun. Duk kafiri azzalimi. Kenan tunda Allah ba zai bar ba azzalimai, me za a yi? Sai dai ka yi haƙuri, shi Allah in zai yi abin shi ba gauga ba ke ta iya yiwuwa lokacin da kake so a yi aiki. To 'yan Nijar sai suka bi wannan dokar ta Allah, ka ji wuyar da muka sha tun baya. 'Yan Nijar taɓa taɓa zanga-zanga? Muka yi haƙuri. Tashar ni ma ba 'yan Nijar ba ne. Wasu matasa ne na bakin titi, ba babban mutum ko a cikin ɗaya a cikin ta, inda sun gaya ma masu hankali ba za a yi ba. Kuma ƙarshe suwa suka kwanta da ita idan masu hankalin suka ce ya haƙuri. Domin inda masu hankalin gaba ɗaya malamai da sarakuna sun ce eh wannan abin daidai ne bai kaiwa, kuma ɓanna za a yi, shi ba zai da sabga ba, buge-buge ne da ita yi. Kaga abin da ake gudu a musulunci yayi ne da aka yi haƙuri, talaka mai ganin bayan sarki yau yana ina? Eh? Babu shi. Ban mulki. Aka zo aka ɗora wani, babu abin da jama'a ba ta ji ba. Wani abin da zai ba ku mamaki, waɗannan mutanen sun ma mutane abin da suka ga dama, wanda abin da ma sauran jama'an ma da suka wuce ba su irin wannan. Yanzu kun ga in kai dubi shugabannin da da suka wuce, baka jin ɗansa a cikin mulki. Yanzu ka taɓa jin ɗan waye ɗan Mamman Usman? Wani mukami ya riƙe? Bai aihu ba? Waye ɗan bare? Ko bai da ɗan Tanja ministan ina ne? Amma su duk wurare da su da ɗiyansu suka riƙe, suka mai da ƙasar ta gado. Da matansu kwangila mai tsoka su. Kenan da abin da za a samu kuɗi su za su samu. Da abin da za a yi mukami su za su yi. To kafar da Allah ba zai huto ta wannan hanya. Ai in ka je ka diba list ɗin manya-manyan za ka ga ko a cikin jam'iyyar kake, wala in baka cikin wancan rukunin baka ba kaiwa ba ne kai, ai ya wulaƙanta ka. Kuma ka duba fa, za a zo mutanen ba su da farin jini, ba su iya cin ƙauyukansu, amma duk yadda aka kada su kuma sai an ba su ministoci. Ba sai na muku bayani ba tun daga banku aka yi ba, wannan ba ta lokaci ne. Sai dai mantuwa, kun san wannan. Jama'a mu fahimta, wannan tsayawa mu bi umarnin Allah shi ya taimake mu.
Ƙwarai kuwa.
Sanda Allah zai yi abin shi ya kada mulkin kowa na barci, kuma ba a kashe ko ɗan kaza ba. Kuma ana yin juyin mulkin ha'ilau ‘ya'yan da suka ce mun bi mun ci gaba da bin doka Allah, mun yi mabaya'a. Dama abin da manzon Allah ya ce idan mutum ya karɓi mulki, shi mulki in ya zo hannunka ka zamna akan wannan kujerai, ko ta wace ƙofa ka shigo ba kallon ƙofa baki. In ga ana kallon to ai bai zo ba ta daidai ba, ya ce baka da ai an zo a daidai. Ai kujera ce daidai. Kai ba ka ga ba wannan kujerar in gwamnati ya zamna ta ita ce ranka da in ya tashi aka kore shi tare da shi da kurka ce ma wanda ke kanta ranka ita ce ranka da. Kujerar minister ita ce minister din.
Gaskiya ne.
Kujerar president ita ce president da zaran baka kanta. Wannan talakan irin na kowa. To shi yadda ake nihi idan mutum ya zo ko kashe al'umma ya zo ya hau mulki, yana zaran ya zamna ba dai ya Allah ba shi rinjaye ba, ya kama shugaban ƙasa, ya kama ministoci, waɗanda suka rage ba su kama ba sun tsere. Sai dai daga nesa raka waya ka tsere za mu raka wuta. Da ake zaune lafiya ba kai ake tsere ma ba, yanzu kuma kake gudu. Kuma har yanzu bai yarda kai mai mulki ne. Kana zaune in za ka yi hutsari sai an kai ka tambaya kuma yarda kai mai mulki ne. To da zarar aka yi irin wannan, to sunan gwamnati ta faɗi, in ma ba a yarda ba ta faɗi. Wannan da yake kan ya ce jama'a ni ne shugaba, ku ce mun yi mabaya. Saboda mi kar a riƙa zub da shi. Sai Nijar ta yi wannan. Tun da Nijar ta yi wannan sai Allah ce ni kuma zan zame miki gatan ki tunda bikin bi sunnan manzona. Ai dama in ka bi sunnar annabi sai Allah taimake ka. To yanzu abin da su kuma 'yan duniya suke so, yaya za a yi a samu wancan rabuwar kai wanda dama ita ce Allah ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu la menene la tanaza'u wala me wani aka take fitina mun furqani la wala tanaza'u wa fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
وتفشلوا وتفشلوا وتذهب
Allah ce kada ku rinka jayayya.
Kan ku rinka rigima sai ku rarrabu, ƙarhin da kuke da shi wanda Allah ya ba ku na albarka sai ya tafi, kowa bai isa ba. Da in kun haɗu Allah zai muku ƙarfin wannan, amma in kun rabu fa sai a samu matsala. Shi ya sanya duk ƙasar da tana cikin bala'i rabuwa suka yi. Kuma wannan ko ba a karanta ba aya, tunda kai ba mahaukaci ba ne, sai ka ga me ya lalata Libya. Tana da gwamnati yau? Ana zamanin lahiya? Ba suna zamanin lahiya da shugabansu ba, suka huto abin da Allah ya hana, suka yi muzahara yaƙa shugaban da yake kai, bayan annabi ya hana a yi, da suka yi an yaƙi shugaban. Yau ina makomarsu? Idan ka samu ɗan Libya ka ce kana da wani rai na saidawa ko ka saya maka Gaddafi, na rantsi da Allah ya da tiriliyon baka zai ya dawo. Haka ne? Idan kuka dubi Sudan, me ya kawo musu yanzu yau ƙasa ta waɗi? Wajen mutum miliyan 10 yake gudun hijira bai gidan shi. Ziga su aka yi irin wani wanda ake muku, kuma irin 'yan duniya inda demokuraɗiyya suke ziga su da zancen banza. Suka ce musu wai Umar Hassan Albashir wai shi ba zaɓaɓɓe ba ne, mulkin kama karya ke ƙasar, ga arziki, ga kamfanoni, ga ilimi, ga kaza, komai lafiya lau. Ya suka ce wai mulkin kama karya. Ka san me mulkin kama karya? Bai ɗaukan umarni daga Amerika ko Faransa ko Ingila, to kama karya ke. Yana so al'ummar ta zama da lafiya, a gina hanyoyi, a yi komi, a yi masana'antu, 'yan su da zamanto 'ya'ya 'yantattu. To ba demokuraɗiyya ba ce, domin in 'yan su suka zama 'ya'ya 'yantattu, to ai 'yan Turai su kuna zan bayi, tunda su talakawa ne. A dai bar Sudan a talakawa, a kwashi dukiyar ta Sudan ɗin a kai Turai, shine demokuraɗiyya. An kai wannan, kai ne shugaba mai kyau a wurin Turai, amma mu a wurin mu kai ne na kirkin kishi haka ko?
Ka Kai ne dan banza kawai.
Sai aka riƙa ziga su, aka riƙa samun wannan 'yan adawa su wani Hassan Turabi, aka riƙa ziga su, ana musu bayani, ana ziga su, malamai suna ran da aka ma biredi ƙarin dala 2, kamar yadda dala 30 aka ce ya koma dala 32. Shi da Allah Umar Hassan Albashir biredi yake sai da bulanjeri gare shi, ina ruwan shi da ƙarin biredi? Ba kasuwa bace ta yi halinta. Sai kwa aka ce to yanzu kullum biredin kuma ya muku ƙarin dala 2, ku tashi ku nemi haƙƙin kanku. Sai ku saka tashi yo yo yo, sai Turai suka ce to ku kuma soji ku yi mulki. Da suka juyin mulki, to yanzu wannan sojan yana neman yayi wannan kuma bai yin yadda Turawa suke so. Sai aka samu ɗan ta aka ce kwaɗa shi. Yanzu masu zanga-zangai tsadar biredi, yanzu ba kama garin ku bare ka ci biredi, ba kama garin. Yanzu ba kana ganin ba ai an kori wane ne, ya kamata a dawo demokuraɗiyya, wancan ya koma daga can ya yi bokal ya turo, wancan ya koma daga can ya yi bokal ya turo. Ai waɗannan sojoji duk abin da suke suma ba gaskiya ba ne, ba mu gani ba a ƙasa. Sanda baka gani ba a ƙasa ba kai magana ba. A watan 7 za a gani a ƙasa. Ga mutane suka shekara 10 a sama ma ba gani ba a ƙasa. Yanzu a wata 7 dan dai kawai ana ziga kaka ce wai baka gani ba a ƙasa, kuma ma ganin kanshi nawa aka gani. Wai kuma wannan abin so ake ku tashi ku yi zanga-zanga, talaka ake so su husata su ce su bisu yarda ba, suna cikin tsadar rayuwa. To in suka yi zanga-zanga su kuma tura su wuf, sai ku su sa makamai su ce a sai su ba wancan makamai su ba, sai a fara shi ke da sai su raka wannan, sai zaman to sun riƙe Arlit, sun ce nan zone ne in dangerous bai zuwa su wajen zinare hesu wajen wannan. Ku kuma wani yana bakin babura a cikin tamfal ana ba shi kunu da sahi. Kai a Najeriya mataka a Algeria, gidanka sai dai ka ganin shi a zuci. To kai wai in ba mahaukaci ba ne kai, abin nan an yi a can, an yi a Liberia.
Duk ka kasa gane.
Duk wanda ke wurin nan galibin kun san lokacin da aka yi yaƙin Liberia. An yi yaƙin wannan kafin Rwanda, can kusa da Liberia din. Me sunan ƙasar ɗaya? A kusa da Somali, iyaka ba Somali ba, kusa da Liberia, Sierra Leone. Aka koma aka yi a Burundi, aka yi a Rwanda, ana yi a Congo, har yanzu ba a ƙare ba. Aka koma ana yi a Somali, har yanzu ba a ƙare ba. Lahin Somali ba arziki ba ne kaɗai ake so. Suna la ilaha illallah, bature bai san wannan kalmar. Yaushe zai ƙaryata Annabi Muhammadu kuma kai ka zo ka kaskanta shi, to ka cancanci da kisa. Shi yasa duk yan Nijar a wurin bature, billahi dan kun kare ba ta matsala bace.
Saboda daman kuna ba shi haushi. Kuma gashi kuna ƙara yawa, sai ka ji mutum ɗaya da mace huɗu, ɗan shi 40. Wannan abin yana to kai shi da ɗa ɗaya, wani ma bai da ɗan. Kai yara ƙanana ƙanana yanzu yau an kaje maternity in an baka lissa ga wajen ɗa 200 aka haifa. In ka je wajen da magana kaje an haifi ɗa ya kusa 2000. Zawwa yau tsabaken ƙasa. Shi kuma bature a shekara guda ba a haihuwa ba. Kenan in suka yi lissahi nan da shekaru 30 duk sun zama 'yan shekara 80, ku kuma kun zama miliyoyi yara ƙanana, ko tsahin sun mutu, matasa na ba sun bari ba a masu shegantaka. Da 'yan matashi 10 ne da dubu ne, ko da hannu sun kama ka. To ba su san wannan abin, so suke a rage, a rage ku da yunwa, a rage ku da rigima, a rage ku da yaƙi, a rage ku da kaza, ku bar wurin ku haukace. Ɗiyan da aka ɗauka a kai su tashi a wurin 'yan gudun hijira, ana ba su kunu, bisan usu bisan ubansu ba, ko da uban aka je kai ma an baka ɗan ma an bashi tarbiyya zaka bashi.
Babu tarbiyyar da zaka bashi. Babu tarbiyya.
To wallahi ku yi hankali, duk mutumin da yake ce maka kar ka yarda, to shaidani ne. Rishin yarda ba abin da zai taimaka maka sai dai cutar da kai. Lokaci yayi? To Allah taimake mu. Wani kaɗan daga cikin nasihohin da nake so, domin kana gani shi mutane da wane wane wane, dole an samu wane maki ne, wane masoyi ne. To maki ho zai ta ƙoƙarin shigar da shakka akan wanda kake so. Masoyi zai ci gaba da shi ma da goge shakka akan zuciya mai wanda yake bin shi. Shi yasa mutane suna neman aure, kuka haɗa yarinya ɗaya, kowa ba yana ƙoƙarin yin ziga ba, ya yaba kanshi ya kushe wancan. Wai wani aka mashi ziga ta aka ce ba ke yanzu zaki auri wannan mutum wannan, ke ba ki ga in yana barci miyo ke zuba, ciwon hauka gare shi. To wayan yi bana barci. Duk dabarun da za ka yi a soka ne kake haka ne. Ba ga 'yan siyasa in suka zo sai su yi alkawalin ƙarya su kushe wanda suke so. Kuma ku ba manzan Allah ba ne ce zamani zai zo na alamun tashin kiyama, mai gaskiya a maida shi makaryaci, a ɗauki makaryaci a amince mishi. Babu alamun haka. Yanzu mutumin da ya sa ɗan suka yi suka yi suka yi suka yi, yau su ne za su ce muku wai cetonku suke. Shekaru nawa ne kuka yi? Duk abin da a da a zamanin gwamnatin Tanget yake jika 2, yanzu ya kai jika 5. Kuma abin da da abin da za ka samu jika 5, in kai ne ka samu jika 1. Allah ka rufa mana asiri. Kar ku yarda ƙasar mu ta koma dandalin yaki kamar su. Kuma ba abin da yake mai da haka haukan 'yan ƙasa da ziga turawa da su da magoya bayan su, sai an yi demokuraɗiyya, sai an yi demokuraɗiyya. Wace tsiya demokuraɗiyya ta ƙara mana? Duk ƙasar da ake demokuraɗiyya kun lura ba ta zama lafiya. In dai Afirka take, in kan wannan da Allah ba ta zama lafiya. Kaga in ka lura kamar ba ta zama lafiya, demokuraɗiyya ke ba taɓa juyin mulki ba. Yanzu ga Senegal can tun da ake ba taɓa juyin mulki ba, su ne manyan 'yan demokuraɗiyya. An taɓa zama lafiya? Yanzu dibi duk rigingimin da ake a Congo, wata M23, duk wannan wa ma'adinansu ne ake ɗauka, shi yasa aka hana ma ƙasar zaman lafiya. Ku dubi Rwanda da ƙyar suka samo kansu, sai da suka yi irin wannan revolution ɗin fa, suka haɗa kan 'yan ƙasarsu, 'yan ƙasar suka yi biyayya ga gwamnatinsu, ba ma musulmi ba ne fa dukansu, amma suka yi biyayya suka taimaki kansu, sai Allah ya ba su nasara. Yau hake galiwa a Afirka wata daga cikin manyan biranen da ake zuwa kallon su, arzikinsu ya haɓaka saboda sun haɗa kansu. Idan kuka kai ko gona gare kuka haɗa kanku, yanzu inda jihar Damagaram za ta haɗa kanta, ta ce za ta kori talauci, duk ɗan jihar Damagaram a ware gonakai, a ware kuɗi, kowa ya ƙi yin ha'inci, ya tsaya tsakanin da Allah, ba a shekara 2 billahi da ya kaga duk ƙasar Damagaram ba wanda bai da gidan kashi, wanda bai da mota hawa. Ita al'umma in ta haɗu albarka ta ƙaruwa take, amma tana rabuwa sai kaga kai baka iya haka tsoho kana baka iya ba. Allah ta'ala samu dace. Allah sa abin da muka wannan mutane su fahimci me ake cewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.